Alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokacin, ina ma kowa fatan alkhairi. So kamar yadda na gaya muku, a cikin wannan bidiyo ɗin zan koya muku yadda za ku haɗa storytelling videos. Kun gane? So kamar yadda kuka gani, ga daidai a cikin dai ChatGPT ɗina. Kamar yadda na gaya muku dama, ChatGPT kusan ni shine ginshiƙin yin kowane kalan abubuwan AI ɗina. So kamar da kuka gani, gashi yanzu na shigo cikin ChatGPT ɗina, zan rubuta wannan ɗan rubutu, na ɗan rubuta shi saboda mu ɗan yi saving time. Kun ga abin da na saka mishi. Ina so ka yi acting as professional storyteller. Ka bani wani short story zan yi generating da AI kamar at least 2 minutes. So sai in bashi wannan ɗan abin nan ɗin. Za ku ga abin da zai bani. Yanzu abin da nake na yi yasa ne wannan, ina so ne ya bani wani labari wanda zan iya zuwa in je in yi generating ɗin shi, in ɗora shi ko a wasu social media handles, in dai yi mishi video. Kun gane? So amma kuma storytelling ne, ba wai abin nan ba ne. So kun ga ga abin da ya bani. Ga abin da ya bani. Kun ga labarin da ya bani, gashi nan, taken labarin "Sirrin Akwatin Tsohuwa". To mutum zai iya tsayawa ya karanta ya ji idan labarin ya yi mishi daɗi ko bai mishi daɗi ba, ko akwai abin da yake so ya gyara a ciki. In kuma ya mishi daɗi, shi kenan. In kuma bai mishi daɗi ba, sai ya gaya mishi cewa wannan bai mishi ba, ya canza mishi wani labarin daban, ko sai ya mishi describing irin yanayin labarin da yake so. To ni yanzu zan koya muku ne yadda za ku yi na Turanci. Na Hausa in na koya muku na Turanci, na Hausan zai zamanto ba ma sai na koya muku ba, kun san yadda za ku yi. So sai in ce na Turanci za ka bani. To kun gani. Kuna gani? Gashi nan ya bamu. To yanzu sai mu ce ka bani prompt na kowane skin. Kowane skin. Yawwa. Sorry, ba skin ba, scene. Ku yi haƙuri. Na kowane scene. To gashi nan ya bamu prompt ɗin. Kun gani? Gashi nan. Yanzu wannan za mu ɗauki wannan prompt ɗin, sai mu je mu kai shi Gemini mu yi creating wannan hoton wannan scene ɗin. Kun gane? So haka haka za mu yi dukansu. Gashi nan, bari mu ga zuwa scene nawa ne. Scene 10. Kun gani, zuwa scene 10 ne. To bari ku ga yadda za mu yi. Ga farko nan ko? Sai mu yi copying ɗin shi. Kun ga matsewa na yi. Da na matsa kanshi sai ya yi min haka. So gashi nan zan yi copying, sai in kai shi wurin Gemini. Ina ma Gemini? Yauwa, gashi nan. In muka je wurin Gemini ɗinmu, sai mu sanya mishi prompt ɗin saboda ya bamu hoton da muke so. Gashi nan mun sanya mishi prompt, sai mu tura. Gashi nan yana creating. So haka, haka haka duka za mu yi creating scenes ɗin. Kun gani, haka duka. Yanzu duka ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda na ɗauki wannan na farkon na je na kai shi Gemini. Su ma haka zan ta ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya har sai na gama creating guda 10 nan gabaki ɗaya. So muka gama, sai mu zo kuma mu sanya shi, mu je mu yi creating voice. Yauwa, to kun ga ga ƙauyen da ya bamu. Kun gani? Wannan hoto na farko kenan. To sai mu ɗauko na biyu. Sai mu ɗauko na biyu, gashi. Sai mu yi copy. Sai mu zo nan, sai mu sake pasting. Gashi nan. So wannan ɗin bari mu yi saving ɗin shi. Gashi nan muna saving. Gashi nan saving ɗin yayi. So kun ga gashi nan sun bamu hoton. So bari mu je mu ɗauko na uku. Yauwa, shi wannan ba wai sai kun damu da yanayin hoton da zai baku ba. Dole ya danganta da yanayin yadda kuke so ku yi labarin ku ya kasance. So kun gani, yanzu kawai ba ruwana da yanayin yadda hoton yake.
Amma in na ga sun saka wanda bai mun ba, to zan ce su gyara mun. Amma dai for now ba su saka ɗin ba, duka ni yayi mun yadda nake so. So bari shi ma wannan ɗin muyi saving. Yauwa, gashi nan yanzu na uku zai yi. Bari mu je mu ɗauko prompt na huɗu. Gashi. Yauwa, shi ma na huɗu gashi har ya gama, kun gani? To sai mu zo nan mu saka na biyar, na huɗu, sorry. Gashi nan mun saka prompt na huɗu. Wannan ɗin sai muyi saving. Kun ga yanzu mun yi guda huɗu ko? Mun yi guda uku kai. Ga na huɗu. So akwai awa na biyar kai. Akwai bayanin da nake so na muku game da aspect ratio. Kun gani? Kun gani inda suke bamu su? Kun gani duka dai mutum ɗaya ne, wannan tsohuwar da ita ce gashi nan. Same bishiya, same wannan mutumin. So wannan shine dabarar da ka saka shi a wuri ɗaya a cikin Gemini gurin yin hoton. So sun san cewa duka labari ne guda ɗaya, so za su ta baka prompt ɗin accordingly da character consistency. So kuna gani gashi nan yanzu ga wannan wooden box ɗin da yake hannunta, so gashi nan suna ƙoƙarin buɗe shi. So kun gani haka, haka, haka yake. So bari mu saving, bari mu saving, sai mu je mu ɗauko na shida ko? Yauwa. To haka, haka, haka za ku yi har ku gama. Abin da nake so muku magana akai shine akwai abin da ake kiran shi da aspect ratio. Kun gane akwai aspect ratio. Wannan aspect ratio ɗin na YouTube ne. Shine 16.9 ratio. Kun ga wannan inda kuka gan shi ɗin ne ya ɗan haka. Ya ɗan yi faɗi, yauwa, ya yi faɗi amma bai yi tsawo ba. To wannan shine aspect ratio na YouTube wanda muke ce mashi 9, 16 by 9, 16 by 9. So kun ga gashi nan, bari shi ma wannan muyi saving, sai mu je mu ɗauko wannan. Tun kun ga yanzu muna ƙirƙirar labarin nan ne a aspect ratio na YouTube. Saboda muna tunanin cewa za mu saka shi a YouTube, za mu saka shi a Facebook, TikTok, kun ga duka zai hau. Kun gane duka zai hau a cikin waɗannan. Amma muka saka shi a aspect ratio na su TikTok, na abun nan kenan na ratio 16, to ba zai hau a na YouTube ba, sai dai in a short za mu saka shi. Though kamar yanzu na fahimci kamar YouTube sun gyara yanayin aspect ratio ɗinsu, shi ma za ka iya amfani da 9 ratio 16. So wannan bari idan muka gama wannan, zan yi muku creating hoto na 9 ratio 16 ɗin ku gani. Kun gane gashi na wannan ma ya gama. Duka zan muku sai ku gani yanayin yadda suke domin ku fahimci yanayin bambancin su da kuma inda kowanne yake da amfani kuma yake buƙatan shi a wannan gurin. So gashi nan yanzu har mun zo na nawa ne ma wannan muka yi, na takwas ko? Yauwa. Kun ga mun kusa gamawa. Yau network ya ba mu haɗin kai. Muna da network yau, so bari muyi pasting kafin ya gama. Yanzu za ku ga shi ma ya gama. Jama'a, kar ku ga ina ta yi ne yana wucewa zur zur zur. Ba su ce min abin nan ɗina ya ƙare ba. Bari in nuna muku wani abu. Kun gani nawa pro? Kun ga pro a ƙasa an rubuta? To ni na yi subscribing. Kun gane? Ni nawa pro ne, ba wai ina free plan ba ne. So naku za ku iya ganin kun yi hoto uku, huɗu, biyar sun ce credit ɗinka ya ƙare. Kamar yadda na gaya muku a baya, sai ku yi log out, sai ku yi login da sabon email. Haka kawai za ku yi sai ku ci gaba da abin da kuke yi. Kun gane? So haka za ku yi. Yanzu gashi nan ya gama. Bari mu sake saving. Sorry, mun yi copy, save. Yauwa. Yanzu sai mu je mu ɗauko na 10. Kun ga abu har ya zo, aski har ya zo gaban goshi. Mun kusa kammalawa. Yauwa. Sai muyi copying ɗin shi shi ma. Kar fa wani ya zo ya ce min wai bai iya copying abin nan ba. Gashi nan mun pasting. Yau kun gani gashi nan wannan ɗin shi ma ya gama. Bari muyi saving. So sai wannan shi ma mu jira shi ya gama. To shi kenan fa, da wannan ya gama mun gama creating scenes ɗinmu ga su nan gaba ɗaya. Kun ga scene ɗinmu duka sun Kusa gamawa. Wannan kawai muke jira. Ga na farko wannan ƙauyen, sai nan, sai nan, sai nan gurin, sai nan wajen, sai nan wajen, sai nan wajen, sai nan, sai kuma wannan, sai na ƙarshe. So bari mu jira na ƙarshen shi ma ya gama, sai mu je mu yi generating voice. Yauwa, gashi ya gama. Sai mu yi saving. Sai mu koma wurin ChatGPT. Wancan labarin da ya fara bamu a farko, kun ga shi ne abin nan ɗin, shi ne. To sai mu fara daga nan. In mun ga dama sai mu yi shi tun daga, ko kuma kawai ga, in ban manta ba, kamar na hango gurin copying guda ɗaya. Sai mu yi copy. Kun ga dama na nuna muku yadda ake saka shi. One finger click ɗin nan na nuna muku yadda ake yi. So kun ga yanzu mun yi copying prompt ɗin na voice ɗin, sai mu je mu nemi AI tool ɗinmu da zai mana generating wannan voice ɗin. So yanzu za mu tafi zuwa ga Chrome browser ɗinmu, saboda a can ne za mu nemi AI tool ɗin da zai mana generating wannan voice ɗin. So sai mu yi searching Luvvoice. Gashi. Bayan mun yi searching, kun gan shi, gashi nan ya fito, wannan na farko, shi za mu taɓa. So kun gan shi, ba wai sai ka yi sign up ba. So kun gani yanayin yadda yake, sai ku taho ƙasa. Nan wajen, to a nan gurin za mu saka prompt ɗinmu. Gashi nan mun saka. Za ku suna sako mana ads, to kar ku manta free ne. So dole sai mun dinga cin karo da kalan waɗannan abubuwan. Yauwa. So gashi nan yanzu mun saka prompt ɗinmu. Kun gani? Bismillah. To, a nan gurin sai mu zaɓi English ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Bari mu zaɓo na Nigeria, Nigerian accent, sai mu yi amfani da shi. Bari mu ga namiji muke so ya bamu labarin, bari mu bar shi a namiji ɗin. Eh, bari mu bar shi a namiji. So sai mu taɓa wannan, sai mu danna wannan generate ɗin. Gashi nan zai yi verifying ɗinmu. Kar ku damu da wannan na sama. Kar ku je ku taɓa. Abun nan ne kawai. Me sunan shi, ads ne kawai da suke sakowa. So gashi nan yanzu za mu jira shi ya gama. Gashi nan yana generating, kun gani? Yana generating.
The mysterious wooden box. In a quiet village surrounded by ancient trees, there lived a young man
Yauwa.
Every morning on his way to the market, he would pass an old woman sitting beneath a giant oak tree.
Yauwa, ya yi mu. Bari kun ga wannan wannan abun nan ɗin, wannan alaman download ɗin shi za mu taɓa.
Resting gently on her lap was a small wooden box she never let go of. The villagers whispered strange stories about it.
Yauwa, gashi nan har mun yi downloading. Kun gan shi a nan sama, gashi nan
Some believed it held priceless treasure. Others claimed it was cursed. No one had ever dared to ask what was inside. One sunny afternoon, finally overcame Adam.
Yauwa. To yanzu abin da za mu yi na gaba shine mu tafi ga CapCut.
Grandmother, he asked politely, what is inside that wooden box?
Ina ma CapCut ɗin yake?
The old woman smiled warmly and replied, "Only a person with a sincere heart deserves to see what's inside."
Sai mu je ga CapCut. A ciki za mu harhaɗa Ciki za mu harhaɗa abin nan ɗinmu.
With trembling hands, Adam slowly opened the box.
Ciki za mu harhaɗa wannan bidiyo ɗin, sai mu maida shi bidiyo. Kun gane? Ciki za mu harhaɗa su sai mu maida shi bidiyo. So bayan, yauwa, CapCut, ina ga zan saka muku link. Ya kamata in saka muku link, amma dai wannan link ɗin zai kasance ne ga only waɗanda suke cikin Telegram channel ɗina. Idan ma ka san baka ciki, dama na gaya muku na saka link. Ko a YouTube ɗin nan za ku ga akwai link a wurin description. Sai ku je ku bi ku yi joining. Za ku ga zan saka muku link na wannan CapCut. In kun ga wannan da nake amfani da shi, premium CapCut ne, premium ne wanda ake biyan kuɗi, amma kuma shi wannan ba a biyan kuɗi. Kyauta amma kuma premium. So kuma za ku yi amfani da shi, za ku ga za ku yi amfani da shi a premium package, amma kuma kun ga ku ba ku saka kuɗi ba. Kun gane? So yanzu sai mu zo mu ɗauki wa'innan hotunan namu da muka yi generating. Nan ba su kai 10 ba. Wannan ne ban ɗauka ba. Ɗaya, biyu, sorry. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara.
Akwai wanda ba mu ɗauko ba, so bari mu je mu dubo shi. Bari mu je mu duba. Wanne ne ba mu ɗauka ba? Bari mu ga kaman ba wannan ko? A'a, akwai. So wanne ne ba mu ɗauka ba? Bari mu duba. Wannan ma akwai. Wannan ma akwai. Bari mu ƙirga to, bari mu ƙirga daga nan ɗin shi ma mu ga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To wanne ne ba mu ɗauka ba haka? Gashi can, gasu, bari mu ga. Daga nan zan fara dubawa, zan gane in sha Allah. Wa'innan ukun ga su nan. So sai wa'innan ukun. Ok. Sai wannan, sai wannan, sai wannan. Duka na gan su. Sai wa'innan ukun su. Yauwa, na ma ga wanda ban ɗauka ba, wannan ne ban ɗauka ba. Save. Shi ne na nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Shi ne hoto na huɗu ko? To bari mu jira ya gama. Yauwa, ya gama. Sai mu dawo nan ɗin. Shi ne hoto na huɗu ba? To ga ɗaya, ga biyu, ga uku. Sai wancan na huɗu. Ga shi nan, mun ɗau, ga shi nan. Sai mu dawo mu ci gaba. Za mu yi su accordingly da yadda muka generating ɗinsu. So za mu taɓa wannan gurin add ɗin, ga shi nan. Sai mu taɓa shi. Wannan yana sako min shi ne saboda yana so in sake abin nan ɗin shi, to kuma bana son hakan. So kun ga yanzu duka nan gurin hotunan za su fito a nan gurin. Komai zai fito a nan. Kun gane? Ga su, za ku gan su. So a nan gurin sai mu je mu ɗauko wancan voice ɗin da muka riga da muka yi generating a wurin Luvvoice ɗinmu, sai mu zo mu ɗauko shi. Sai mu shiga nan gurin device. Ba tsaya na saurara ba, zan saka. Ba ma shi ba ne wannan, ai wancan ya fi wannan tsayi. Amma bari mu je shi ɗin ne.
Amma dai gaskiya mu
Ba shi ba ne. Bari in cire. In kun saka abu kuna so ku cire bai muku ba, wanda kuke so ba ne, sai ku taɓa shi kan, kun ga kamar nan gurin kan wannan voice ɗin, kan shi na taɓa, sai mu taɓa wannan delete ɗin, gashi a nan, sai mu cire shi. Sai mu sake shiga gurin sounds ɗin nan, mu je mu nemo wancan voice ɗin da muka haɗa. So sai mu ƙara komowa nan wajen. Okay, sorry. Nan wajen na biyun gurin, sai mu shiga gurin device. Yauwa, gashi nan wurin Luvvoice ɗin nan, kun gani?
The mysterious wooden box.
Yauwa, to sai mu taɓa wannan alamar plus sign ɗin. Gashi nan, kun ga zai fito a nan gurin. Kun gani? Shine nan gurin har nan wajen. To sai mu tsaya ku gani, yanzu za ku ga inda logic ɗin zai kasance, ta yadda za mu tsaya mu jera shi ya zamanto yayi, sorry, bari in gyara. Ya zamanto yayi daidai da wannan hotunan da muka sanya. To duka sai mu tsaya muna sauraron voice ɗin, muna kuma ƙoƙarin gyarawa. Yauwa, daga nan gurin, daga daidai nan gurin ɗin, wannan sandan. Bari yanzu dai in dinga sa muku wannan. Wannan sandan kun gan shi? To daga daidai nan gurin za mu bar shi, sai mu taɓa wannan sound ɗin. Saboda in muka bar sandan ya tafi gaba, to daga daidai gurin gaban nan, daga nan gurin ne idan muka ɗaura voice a nan gurin zai taso. So kar ku manta, nan gurin za ku shigo, sai ku taɓa wannan device ɗin. Sai mu ja ga gurin Sai mu taɓa wannan alamar plus To kun ga zai hau daga farko.
The mysterious wooden box. In a quiet
Kun gani abin da nake muku magana? Kun ga ɗazu ai daga nan gurin ya faro, saboda a nan gurin wannan dogon sandan ya tsaya. So kun ga yanzu muka maida shi farko, kun ga daga farko voice ɗin ya hau. So sai mu tsaya mu fara saurare. Bari in ƙara volume. Sai mu tsaya mu fara saurare tare da ku.
The mysterious wooden box. In a quiet
Kun ga nan gurin, nan gurin gurin title ɗin ne ma. Title ne. So ya kamata a ce idan abin nan ba matsala, sai mu rubuta, sai mu yi ƙoƙari sai mu saka wani clip. Bari mu je mu sa mu ChatGPT mu ce ya yi mana wannan aikin. Bari ku gani.
Bari mu koma kan chat ɗin da muke cikin yi. Gashi nan, Sirrin Akwatin Tsohuwa. So gashi nan, sai mu ce mishi ka bani hoto. Kun gane? Hoto na title na labarin. Kun gane? Ka bani hoton title, ka bani hoton title na labarin. Bari mu ce mishi haka. Shi amma ChatGPT daɗewa gare shi wallahi. Yanzu kafin ya mana wannan hoton sai kuga zai so ya ɓata mana time. Ko in ce kawai ka bani prompt. Ka bani prompt na title. Ka bani prompt na me? Ka bani prompt wanda zan yi generating hoton title ɗin. Yauwa, gashi. To. Yauwa, sai muyi copy, sai mu je kawai mu kai shi, sorry, mu je mu kai shi Gemini. Sai mu je mu kai shi Gemini, sai mu saka. Bari mu jira shi, ya ɗan fi ChatGPT sauri gaskiya. Zai ɗan fi bana da sauri. Kun ga, yauwa. Kun gani, ga shi ya bamu hoton title ɗin, kun gani? So bari muyi saving. Save. Yauwa. Shi yana downloading. Bari mu dawo nan. Sai mu zo a daidai nan gurin, sai mu taɓa, kun ga wannan alamar plus sign ɗin, sai mu taɓa shi. Kun gan shi? To shi za mu taɓa, sai mu zo mu saka wancan title ɗin. Ina ma yake? Bai riga ya ma gama ba. So bari mu ɗan fita mu dawo. Bai gama ba. Yauwa, gashi nan ya gama. To bari mu dawo. Kun gani wannan, gashi nan, bari in saka muku ku gani. Wannan plus sign ɗin. Wannan kun gan shi? To shi za mu taɓa. So bayan mun taɓa, kun gan shi a nan, shi ne gashi nan, sai mu taɓa shi, muyi adding. Zai dawo a farko. To kun gani yanzu ga shi ya bamu abin nan ɗin title ɗin. So yanzu sai mu kunna wannan voice ɗin.
The Mysterious Wooden Box. In a quiet village surrounded by ancient trees, there lived a young man named Adam. Every morning on his way to the market, he would pass an
To, kuna ji? Bari ku gani to abin da za mu yi a nan gurin. Kun ga nan gurin? Kun ga wannan na Adam ɗin nan, sai mu ja shi. Kun ga? Sai mu ja shi har zuwa inda ya kamata. Bari mu ji, mu ƙara saurare.
Mysterious wooden box. In a quiet village surrounded by ancient trees, there lived a young man named Adam. Every morning on his way to the market, he would pass an old woman sitting beneath a giant oak tree.
Yauwa.
Resting gently on her lap.
To, bari ku gani. Still dai wannan ɗin shi za mu sake ja. Tunda kun ga har yanzu ba a gama bayani a kansu ba.
Market, he would pass an old woman sitting beneath a giant oak tree. Resting gently on her lap was a small wooden box she never let go of.
To bari mu ɗan ƙara jan shi kaɗan saboda ya yi daidai. Yauwa. To.
Resting gently on her lap was a small wooden box she never let go of. The villagers whispered strange stories about it. Some
Bari kun ga wannan ɗin yanzu, kun ga shi ma ba a gama magana a kan shi ba. Wannan. So sai mu jawo shi. Bari mu san inda daidai abin ɗin ya tsaya ba, so sai mu tsaya mu tsake.
The villagers whispered strange stories about it. Some believed it held priceless treasure. Others claimed it was cursed. No one had ever dared
To, kun gani har yanzu ba a gama magana a kan shi ba. So sai mu ja. Kun gane, kuna gane abin da nake yi?
Believed it held priceless treasure. Others claimed it was cursed. No one had ever dared to ask what was inside. One sunny afternoon, curiosity finally
Yauwa.
To sai mu ja shi, sai mu ja. So sai mu tsaya mu sake saurare mu ji.
One sunny afternoon, curiosity finally overcame Adam. "Grandmother," he asked politely, "what is inside that wooden box?" The old woman smiled warmly.
Yawwa, har yanzu kun ga bai gama ba. Sai mu sake jan shi. Bari ku ga. Sai bismillah. Sai mu sake ja.
Warmly and replied, "Only a person with a sincere heart deserves to see what's inside." With trembling hands, Adam slowly opened the box.
Yawwa, kuna gani?
To his surprise, there was no gold, no diamonds, and no ancient map. Inside was only
Bari ku gani. Bari wannan ɗin inda ya buɗe box ɗin, to har yanzu shi za mu ɗan ja zuwa inda za a gama bayanin abin da
There was no gold, no diamonds, and no ancient map. Inside was only a small mirror.
Yawwa, to kun ga only a small mirror, ga mirror ɗin. So sai mu ja wannan zuwa inda za a gama bayanin mirror ɗin. So bari mu ƙara saurare.
Confused, he looked into it.
To gashi nan he
But instead of seeing the man he
Kun gani? To sai mu buɗe. Kun ga yanzu an fara bayani akan abin da yake da ya kalli mirror ɗin, abin da yake cikin mirror ɗin. To kun ga nan shine inda ya kalli mirror ɗin. So wannan za mu jawo har a gama bayanin abin da yake cikin mirror da ya kalla. So sai mu dawo mu
of seeing the man he was today, he saw a different version of himself.
Kuna gani?
He saw himself helping the poor, comforting lonely children, protecting the weak, and bringing hope to people who had
Kun ga har yanzu ba a gama bayanin ba, sai mu jawo. Yawwa.
He saw himself helping the poor, comforting lonely children, protecting the weak, and bringing hope to people who had lost everything. The villagers smiled at him with respect and gratitude.
To kun ga har yanzu dai ba a gama bayanin nashi ba. Sai mu sake ja.
Adam looked back. Lost everything.
To.
The villagers smiled at him with respect and gratitude. Adam looked back at the old woman in amazement.
Bari mu ja, kun ga yanzu ana bayani na biyu na wannan kai, wannan hoton. So shi ma sai mu ja shi zuwa inda za a gama bayani akan shi. Kuna gane abin da nake yi? So wannan haka
Old woman in amazement. She softly said, "This mirror doesn't show who you are. It shows who you can become."
To, kun ga har yanzu ba a gama ba. So sai mu ja. Yawwa. Sai mu dawo.
Said, "This mirror doesn't show who you are. It shows who you can become if you choose kindness over selfishness." Those words changed Adam's life forever. From that day on, he devoted himself
Yawwa. To kuna gani yanzu wannan shi za mu ja.
He devoted himself to helping others without expecting anything in return. Years later, he became the most respected man in the village.
Har yanzu ba a gama da wannan ba. So za mu ja shi.
He devoted himself to helping others without expecting anything in return. Years later, he became the most respected man in the village. One day, he returned to thank the old woman.
Yawwa, to kun ga yanzu wannan shi za mu jawo har zuwa ƙarshen wannan voice ɗin, saboda duka wannan yana bayani ne akan nan gurin. Sorry. So kun ga inda voice ɗin ya ƙare, sai mu jawo shi dawo baya zuwa inda voice ɗin ya ƙare, kun gani? So bari mu ci gaba da ji.
One day, he returned to thank the old woman. But she was gone. The giant tree remained, yet the wooden box had disappeared without a trace. To this day, no one knows who the old woman truly was. But everyone remembers the lesson she left behind. The greatest treasure in the world is the person you choose to become.
Yawwa, to kun gani. Yanzu kun ga mun gama labarin. Bari mu dawo farko. Idan ba ku damu ba sai mu fara daga
The mysterious wooden box. In a quiet village surrounded by ancient trees, there lived a young man named Adam. Every morning on his way to the market, he would pass an old woman sitting beneath a giant oak tree. Resting gently on her lap was a small wooden box she never let go of. The villagers whispered strange
Yawwa, bari ku ga abin da kuma yanzu zan nuna muku. Kun ga gurin, bari ku ga gurin tsakanin wannan abin nan ɗin da wannan. Kun ga za ku ga kawai ɓilit zai wuce, bari ku gani.
Box. In a quiet village surrounded by
Ɓilim ya taho ya koma wannan second hoton. So yanzu muna so mu ɗan canja yanayin gurin, sai ku ga nan gurin da aka rubuta, bari mu koma baya.
Bari mu sake koma baya. Yauwa, nan gurin da aka rubuta edit. Bari mu ga. Yauwa, ga gurin na wannan animations ɗin. To, zai bamu damuwa. Ba su fito ba. Kun ga abin da yake rubuta mana. Amma na so in nuna muku yadda za ku yi. Bari ku ga wannan. Kun ga duka ya ƙi nunowa. So, ko da a ce ya nuno muku wani lokacin, ku dinga shiga gurin kuna dubawa. Ku dinga shiga gurin kuna dubawa. Saboda idan nan gurin za ku samu inda za ku yi ku dinga canza yanayin yadda zai dinga nuno second picture ɗin, zai ɗan dinga nuno shi da style haka. Kun gane? Ba zai dinga nuno shi wani ɓulum kawai ya wuce ɓulum ɓulum. No, wannan bai yi ba. So in kuna so sai ku taɓa gurin wannan animations ɗin, sai ku canza. Kun ga yanzu ya ƙi mun. Ya ƙi. Kar ku manta free nake amfani da shi, shi yasa zai dinga min abin da ya ga dama. Free ne. So amma ban sani ba ko ma za ku iya amfani da free ɗin sai ku yi. Kun gane? So kun ga yanzu dai ya ƙi. So yanzu muna so yanzu mu saka narration. Kun gane? Kun san me ake nufi? Idan muna so mu saka caption. Kun ga yanzu da muka shigo, kun ga daidai nan gurin? Ga inda, bari in nuna muku. Nan gurin gashi inda aka rubuta wannan caption ɗin. Nan gurin da aka rubuta caption. Ya Allah. Nan wurin da aka rubuta caption. Sorry. Nan caption. Gashi. Gashi nan auto caption ɗin nan shi za mu taɓa. Kun ga wannan generate from voice over. Sai mu taɓa shi, gashi nan, sai mu yi saka done. So sai mu taɓa wannan generate ɗin. Yanzu za mu jira shi, za ku ga yanzu duk abin da ake faɗa zai dinga rubutawa a jikin bidiyo ɗin. Bari ku gani. Gashi nan kun ga har ya kai 99%. So za mu jira shi ya ƙara shi. Ban so bidiyon namu yayi tsayi har haka ba, amma kuma tsayin da yayi ba wai mun yi asarar lokacin ba, tunda ilimi ne muka koya wanda a da ba mu san da shi ba. So yanzu za mu jira ya ƙare shi. Kun ga gashi nan yanzu na so a ce na nuna mana inda za ku saka ya ɗan canza wurin abin nan ɗin nan ya dinga canzawa, amma ya ƙi. So kun ga yanzu ga abin da nake magana a kai.
The mysterious wooden box. In a quiet village surrounded by ancient trees, there lived a young man named Adam.
Duk abin da ake faɗa za ku ga yana
Every morning on his way to the market, he would pass an old woman sitting beneath a giant oak tree.
Wannan shine ake nufi da caption.
Resting gently on her lap was a small wooden box she never let go of. The villagers whispered strange stories.
Idan kuna so ku ƙara mishi girma, za ku iya ku taɓa kan shi. Kun gane? Kun ga ga gurin wannan alamar ɗan pencil ɗin. Sorry. Za ku iya ku jawo shi haka, kun gani? Ku ƙara mai girma, ku moving ɗin shi duk inda kuke so. Kun gani? Idan ma kuna so ku canza mishi yanayin rubutun ba haka kuke so ba, za ku iya ku canza. Ban san me ya faru ba yau, amma kun ga nan gurin duka wurin canza rubutu ne, duka za ku iya ko ku canza mishi colour ko ku canza mishi me kuma me za ku mishi, za ku iya yi mishi a nan gurin. Kun gane? So haka yake. Wannan shine Kuna gani?
About it. Some believed it held priceless treasure.
Kuna gani?
Others claimed it was cursed. No one had ever dared to ask what was inside.
So in kun gama gabaki ɗaya da abin da za ku yi, kun gama duka wani editing da kuke so ku yi, komai da komai ya yi muku yadda kuke so. Sai ku ga nan gurin export ɗin nan gashi can a sama, sorry. Nan. Gashi nan. Nan gurin. Gashi nan inda aka rubuta export ɗin nan. Kun gan shi? Gashi nan export. To shi za ku taɓa. Kuna taɓa sai ku zaɓi wannan save to device. Kun ga gashi nan yana mana exporting. Kun gani? To kar ku yarda ku rufe, kar ku yarda ku kashe ko ku kashe screen ɗin ko ku ce za ku yi ba ku je wani guri ku je ku dawo kafin ya gama. No, sai dai ku tsaya. Ku tsaya kuna kallon shi har sai ya gama. To da ya gama shi kenan bidiyon ku is ready. Za ku iya ku kai shi duk inda kuke so ku kai shi. In YouTube za ku je ku yi posting, ku je ku yi posting a YouTube. In ma ina za ku je ku yi posting, Duka ku je ku yi posting. So a taƙaice wannan video a nan zai ƙare. Insha Allahu a next video ɗinmu shi ma kuma zan zo mana da yadda za mu yi creating AI videos masu motsi kuma wanda za su dinga yin magana da kansu. So na san cewa da wannan bidiyon da muka yi yau za ku iya yin na Hausan shi. So kun ga yadda muka yi na Turanci. So na Hausan ba zai muku wahala ba. Idan ma voice over za ku ɗora, duka za ku iya yi. In kuma kuna so shi ma a muku bidiyo ne in nuna muku shi datsin datsin inda na muku wannan, sai ku gaya min a comment section. Insha Allahu zan samu time sai in yi muku shi ma bidiyo ɗin shi daban. So da Allah kar ku manta ku danna subscribe, ku yi like, sannan kuma ku ajiye comment ɗinku a comment section.